Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Jamilun Jidda, inda za turka-turkar da aka turka tsakanin wato mahaifin Jidda da kuma mahaifin Jamilu, inda babu shakka a yanzu haka dai mahaifin Jidda ya gane cewa mahaifin wato Jamilu ya fi shi gata a wannan duniya, sakamakon irin abubuwan da suka faru a cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin shirin Jamilun Jiddan, inda mahaifin Jidda ya yi yunƙurin ya ci wa mahaifin Jamilu, wato sirikin nasa, mutunci a idon duniya ko kuma a gaban 'ya'yansa. To amma kuma hakan bata faru ba, sai dai aka ce me in ji Bahaushe yake cewa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, inda a yau ma za ku ji inda wannan abu da ya ci tura ya koma kan wato mahaifin Jidda, inda mahaifin Jidda ya so ya wulaƙanta malam, to amma kuma sai kuma wulaƙancin ya koma kansa. Duk dai za ku ji yadda za ta kaya, kuma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshin ganin yadda wato Jamilu zai ƙara aure, inda zai auri Ruth a cikin wannan ƙayatacciyar shiri. To shin matar tashi Jidda ya za ta yi da kishin da ke cikin ranta? Idan an tsokane ta da kishi, to ga gaskiya ta fito. To shin ya za ta yi a cikin wannan ƙayataccen sharhi? Za ku ji ni idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye na cikin shirin Jamilun Jiddan, muna roƙonka idan ya kasance shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin mu Jamilun Jiddan, inda za ku ji mu ɗauke da sharshin mahaifin Jidda ya wulaƙanta mahaifin Jamilu, inda shi kuma Jamilu yake so ya huce haushi ta wajen ƙarawa matar tashi kishiya. Da to shin ya za ta kasance a cikin wannan ƙayataccen sharhi? Shin ma matar tashi za ta iya zama da kishiya ko kuma dai ba za ta iya zama da kishiya ba? To dai duk a cikin wannan ƙayataccen shiri, idan kuna bibiye da mu, za ku ji abubuwan da suke ta wakana a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. To a yanzu haka dai sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a cikin wannan duniya. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, ƙofa a buɗe take idan har ya kasance kana da abin cewa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu. Ƙofa a buɗe take, za ka iya mana comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku na cikin shirye-shiryen wanda ya kama ga Gidan Sarauta, Manyan Mata da kuma Garwashi da kuma wato Jamilun Jiddan, duk dai a cikin wannan tasha da kuma Labarina, da mutane da dama sukan yi ittifaƙin cewa wannan shiri na Jamilun Jiddan zai iya fin shirin Labarina kyau da kuma ɗaukar hankali da kuma ma'ana da kuma ba da nishaɗi ga masu kallo, ko kuma in ce ga masu sauraro. To mai sauraro, da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Jamilun Jidda. In ya kasance shine zuwanka na farko wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.